Ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Innal ladhina farraqu dinahum, wa inda suka rarraba addininsu. A wata ƙira'a innal ladhina faraqu dinahum, wa inda suka rabu da addininsu, wa kanu shi'a, suka zama daban-daban, lasta minhum fi shay'i. Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba ka cikin su da komai, ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai. Innama amruhum ila Allah, kawai al'amarinsu yana wurin Allah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan in sun koma zuwa ga Allah, Allah ya ba su labarin abin da suka aikata. Alƙur'ani mai girma Allah ya ce mana wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wannan kalmar wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ba wani malami da ke wani ɓangare da yake mai wa'azi da bai taba karanta wannan ayar ba, ya ja ya fassara ya jawo hankalin al'umma don mahimmancin haɗuwa guri guda. Waltakun minkum ummatan, waltakun minkum umma, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, wa ulaika humul muflihun. Sai Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku zamo irin waɗanda suka rarrabu, waqtalafu, akai ta saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji da dalilai sun zo masu, wa ula'ika lahum azabun azim, wa'innan suna da azaba wacce take mai girma. To Allah ya sa in kunne ya ji, jiki ya tsira. Wa ma ala rasul illa al balak. Ni dai Allah ya jarrabe ni, wallahi billahi ba na ƙaunar rabe-raben nan da zage-zagen nan da ake majuna a kafafen yada labarai. Wallahi ba na ƙaunar abun, ba na son abin. Iyaka ba abin da zan iya yi sai dai wannan nasihar da na yi, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wanda ya ga ana abin ƙi ya hana abun da hannunsa. Ba irin hannuna ni talaka ake nufi ba, hannun gwamnati ake nufi, hannun mai mulki shi aka ba dama ya doka ko ya kora ko ya ɗaure. Fa in lam yastadi fa bi lisanihi, in mutum bai da ikon hana ɓarna da mulki, to ya hana da harcensa. Kaji inda na shigo a matsayina na malami mai wa'azi, in yi wa'azi in ce abu kaza bayi da kyau a bari. Su ma manyan ƙasa masu faɗa a ji su amfani da harcensu. Fa in lam yastadi fa bi qalbihi, wanda ba mai mulki ba, ba mai wa'azi ba, ba mai faɗa a ji ba, ya ga ana ɓarna, to ya hana ɓarnan, ya nuna ƙyamar abun a cikin zuciyarsa. Wannan shine aful iman. To ya Allah, kai shaida ne ya Allah mahalicinmu, ni dai na yi abin da zan iya yi, kuma ban iya yin abin da ya fi wannan. Roƙo dai muke ma malamai don Allah, don girman Allah, ku ji tausayin al'ummar da kuke jagoranci. Ku daina wannan zage-zagen a midiya.
Kar ku ban ma 'ya'ya da jikoki sharri. Kar ku bar ma 'ya'ya da jikoki sharri. A nisanci wa'innan abubuwa, a zo a fiskanci halin da duniya take ciki, yanda aka taso musulmin duniya a gaba. Dubi abin da ake wa musulmi a Palestine, dubi abin da 'yan Boko Haram suke yi a ƙasar nan, dubi abin da Lakurawa suke a ƙasar nan, dubi abin da 'yan bandit suke yi a ƙasar nan, dubi abin da 'yan fashi da makami suke yi a hanyoyin ƙasar nan, dubi abin da ɓarayi ke yi, dubi abin da 'yan ƙungiyar asiri ke yi a ƙasar nan. Duk an bar wa'innan abubuwa, an koma ana zage-zagen juna da cin mutuncin juna. Yaushe za mu yi nasara? Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Na'am.
Karmakalla, na ji ka yi dogayen bayanai masu zafi, alhamdulillah. Amma kamar yadda ka ce, duka waɗannan ayoyi da hadisai da ka janyo, sauran malamai ire-irenka da na ƙasa da kai da na sama da kai duka sun san wannan. To amma abu guda ɗaya malam, ni ina ganin abun kamar a zuciya yake ba daga littafin ba. Littafin Allah ya kawo, hadisan duka sun kawo. To amma idan an karanta sai ya kasance aikin ne yake zama mai wahala. Misali malam, ni ina bin maza abin ɗariƙar Kadiriya ne. Wancan shi ya ɗauka cewa ɗariƙar Tijjaniya ita fi masa. Wancan ya ɗauka shi shi'a ita fi masa misali. Duka daga cikin waɗannan, kamar ina nuna mun kaina da misali a kaina. Na zauna da ɗan Boko Haram daidai gwargwado, na zauna da ɗan shi'a daidai gwargwado, na zauna da ɗan ɗariƙar Tijjaniya daidai gwargwado, sannan kuma na zauna da ɗan izala daidai gwargwado. Sannan kuma ni ɗan ɗariƙar Kadiriya ne. Kuma daidai gwargwado ina sauraron majalisun malamai da dama. Da dama za ka samu abubuwan da za a kawo ba sa samun bambanci ko saɓani da abin da wancan malami ya kawo. To amma me yasa kullum kuma wutar gabar a tsakaninmu ƙara ruwa take, maimakon a ce ana yayyafawa abin ruwa, sai dai ya kasance kuma kullum ƙara ƙaruwa take yi? Yanzu akwai wanda an dasa masa a zuciyarsa cewa kai ɗin nan ba za ka iya, ko kuma in ce yanzu daga cikin mu akwai wanda an ce masa kai malamin izala ne misali.
Na gane.
Duk abin da zai fito daga bakin ka zai yi misali, kar ya ɗauke shi, ko kuma wannan karatun za ka kar ya ɗauke shi. Sannan a cikin ɗaliban ku an dasa musu a zuciyarsu cewa duk abin da zai fito daga saɓanin wanda ba malamin izala ba, kamar abin nan ba gaskiya ba ne. Sai ka samu ba yau ta kai ga an waye gari, idan aka ce maka musulmi ya wani ya musulunta, sai mutum ya ci ganin cewa ma farko abin da zai tambaya, a hannun wanda malami ya musulunta. In aka ce malamin ɓangare kaza ya musulunta da shi, sai ya fara kallon abin kamar a matsayin a ai ya to daga wani waje ne ya koma wani. A'a, shi ba kallon cewa wacce abin nan ya ɗauka ba. Misali, ba musulunci ya kallo da ya shigo ba, a'a, wannan ɓangare ya ɗauka. Kuma ga shi ne gurgurdu malam, kamar yadda na yi bayani a farko cewa kullum karatun da ake yi, ko zaure ka shiga ko kuma nan islamiyya ka shiga, kullum ne karatu iri ɗaya ne.
Ai wato bari ka ji, na fahimce ka. Babban abin da kullum muke kira, inda za mu tsaya mu riƙe Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma mu tsaya mu fassara su irin fassarar da magabata managarta suka yi masu, kuma shi ma usulubin wa'azin mu yi shi akan irin usulubin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi, irin usulubin da su Sayyidina Abubakar da Umar da Usman suka yi amfani da shi, da sauran magabata managarta. Da irin wannan usulubin muke ɗauka, ba za mu wayi gari mu samu kanmu a yanayin da muka samu ɗin nan ba. Kila ko kafin ka shigo ne na karanta waccan ayar da nake cewa kullum Kowa menene? Kulli hizbin bima ladaihi farihun. Kowa yana alfahari da nashi ɓangaren. Zo ina wa'azi misali, sai Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗi wata magana ta gaskiya tsakani ga Allah, ba ɗariƙa ya kawo ba, ba maganar son zuciyar shi ba ne, gaskiya ya faɗi tsakanin shi da Allah. Amma dan ni ina ganin ɗan izala ne sai in ki ɗaukan magana in aiki da ita. Kuskure ne wannan. Ko in ji Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya faɗi magana ta gaskiya tsakani ga Allah, ba son zuciyar shi ya kawo ba, ba wani ra'ayin fahimtar ɗariƙarsa ya kawo ba, kawai saboda ainihin ƙungiyanci da ya shiga cikin zuciyata sai in nuna ba zan yi amfani da gaskiyan nan ba, don kila ba bakin Sheikh Sani Yahaya Jingir ta fito ba ko Sheikh Abdullahi Balalau. Ina fata ka fahimci wannan. Wa'innan abubuwan su muke so a ƙaurace mawa. Cewa aka yi alhaƙu maƙabulun wa in min jahilin, ita gaskiya ana ansarta ko jahili ne ya faɗi. Bari in baka wani misali. Ga wani hadisi nan, mu dai a wajenmu masu karanta hadisi kuma waɗanda suka yadda da hadisai, hadisin ingantacce ne. An ba Abu Huraira radiyallahu anhu tsaron kayan zakka, sai shaidan ya zo da daddare, sai da ya ɗiba aka kama shi, ya yi ta roƙo ya haɗa shi da Allah ya bashi, ya bashi, ya ce ba zai dawo ba. Da gari ya waye ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ya ce ƙarya yake zai dawo. Sai ko gashi ya dawo dare na biyu, ya sake kama shi wajen ɗibar wannan kayan. Nan ma da aka kama shi ya ta roƙo aka sake shi. Ya sake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin zuwan wannan, ya ce ƙarya yake zai dawo. A dawowa ta uku da ya kama shi ya ce tunda mun yi na ɗaya da kai ka sake dawowa, na biyu ka dawo, yau ba zan sake ka ba. Ya ce to ina haɗa ka da Allah ka sake ni, zan gaya ma wata addu'a wadda in ka yi ta za ka samu kariya da tsaro akan kaza akan kaza. A dare, a kowane dare ka riƙa karanta ayatul kursiyu. Da ya zo da safe ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, manzon Allah ya ce abin da shedan ya faɗi, Iblis, abin da ya faɗi ɗin nan gaskiya ne, amma shi makareci ne. Kaga musulunci ya bani dama duk inda na ga gaskiya in ɗauka in yi amfani da ita, ba dole sai in ɗan ƙungiyata ne ya faɗi ba. In dai gaskiya ne to ya kamata in aiki da ita. Saboda haka wannan raba kan al'ummar da ainihin janibai suke ta yi da yi ma juna miyagun laƙubba, to kamata ya su malaman su ji tsoron Allah. Domin ai su malaman kamar yadda ka faɗi su ya kamata su ji tsoron Allah. Yau malaminka ya ji kayi ma wani babban malami mummunan laƙabi, ka fassara shi da wata magana, ka yi mai wani laƙabi, to shi ma mabiyin haka zai riƙa kiran malamin da wannan laƙabi. To amma inda duk za mu yi haƙuri in wannan rashin fahimta ya taso, don me ba za mu bi irin hanyoyin da magabata suka bi ba mu riƙa warware matsalar? Ya fi alkhairi da ai wannan zage-zagen. Na taɓa buga misali da abin da ya faru tsakanin Shehu Usman ɗan Fodiyo da wani babban malami ana kiran shi Mustapha Gwani a Borno. Lokacin da Shehu Usman ɗan Fodiyo yake wa'azi, shi ma ba irin cutar da shi da ba a yi ba, ba irin mugun lakabin da ba a yi mai ba.
Suna kafirta mutane, suna haɗa maza da mata a wajen wa'azi, suna waye, suna waye. Sai shi Mustapha Gwani da ya tashi yana so ya ma Shehu Usman ɗan Fodiyo nasiha, sai ya rubuto wasiƙa a rubuce kuma a waƙe a larabce. Ya rubuto mai a yabna Fodiyo, sai da ya fara: alaika minna bi tuhuyatin mubarakatan shamamna miskan wa sukkan man yulaqina, ayabna Fodiyo qum anzur ulal juhala la'allahum yafqahuna ad-din wad-duna, famna ziyarata niswanin liwa'azika iz khattu rijali bi niswanin kafashaina la tafa'alan ma yuwaddi lil ma'aibi. Haka ya rubuto, sai da ya fara ce ma Shehu Usman dan Fodiyo: alaika minna tuhuyatin mubarakatan shamamna miskan wa sukkan man yulaqina. Ma'ana amincin Allah da sallama da gaisuwa mai girman daraja wadda ta shafi turare da sukari su tabbata gare ka ya kai Shehu Usman dan Fodiyo. Amma famna ziyarata niswanin liwa'azika, ka hana mata zuwa wajen wa'azinka, domin an gaya mana in kana wa'azi haɗa maza da mata kake yi, iz domin khalɗin rijali bi niswanin ka fashaina, haɗuwar maza da mata a wajen wa'azi shi kaɗai kurin ya ma ishe mu aibi. To kakka zo da sunan wa'azi kana kaza kana kaza, irin wannan maganganun mu ma a yau duk ba abin da ba a gaya mana ba. Akwai wani mutum da na ji yana wa'azi a wani janibi na aƙidar Tijjaniya, ya yi rantsuwa da Allah, ya ce da shi malamin makarantar mata ne a Izala, ya ce duk matan mata ne guda 100, ya ce ba wanda bai kwanta da ita ba sai guda ɗaya. Kaga da shari'ar musulunci ake sai a kamo shi a mai haddi, tunda ya yi ikirari da bakin shi, al-iqraru aula min ash-shuhud. To da aka kaga a rubuce ya rubuto ma Shehu Usman dan Fodiyo. Da Shehu Usman dan Fodiyo ya ɗauki littafin wasiƙar ya karanta, sai ya dariya, sai ya miƙa wa ƙanin shi Abdullahi Gwandu, sai ya ce ka karanta ka ji abin da ya faɗi ka ba shi amsa, yaro ne ɗan uwanka. Shi ma Abdullahi Gwandu sai ya ɗauki alƙalami sai ya fara rubutu: ya ayyu hadha alladhi qad jaa yarshuduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna nasahata juhudaka lakin laita tu'zirna wa qulta subhana hadha kana buhtana inna ash-shayatin in ja'u limajlisina hum man yabuthuna su'al qawli dugyana lasna nukhalitu bi nuswanin wa kayfa wa dha kunna nuhadhdhiru lakin qultu sallamna in kana dhaka walakin la nusallimu an yutrakna bil jahli hamlan kana yu'dhina hadha al bilad wajadna qaumaha garaku. Haka dai ta rubuto mai, yace ya ayyu hadha alladhi qad jaa yarshuduna, ya kai wannan mutum wanda yazo yana mana shiryarwa, sam'an lima qulta, mun ji abin da kace, amma kai ma fasma anta ma qulna, saurari abin da zamu faɗi. Yace nasahata juhudaka, ba shakka kai nasiha iyakar kokarinka, lakin sai dai kuma dan me baka dubi uzurinmu ba da aka kawo maka wannan labari, wa qulta hadha, kace subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wannan kiran ƙarya ne. Yace to mu ba mu haɗa maza da mata wajen wa'azi. Sai ce in kana zaka, to in ma muna yin haka, walakin la usallimu an yutrakna bil jahli, to in ma har muna yin haka, ai bai dace mu bar mazan da mata a jahilci ba, gara mu karantar da su. Daga baya in sun fahimci karatun sun rarraba tsakanin junansu. Yace kuma wakila tuhudasu lil aqwami aqdiyatin biqadari ma ahdathu min al fujuri. Shari'a ta yadda ai ma mutane hukunci da gwargwadon abin da suka bullo da shi na fajirci. Anan abin da yasa na kawo wannan misalin, abin da ake so Don me malamai ba za su koma? Yau Allah ya mana ni'ima da telefon ɗin nan. Zamanin su Shehu Usman ɗan Fodiyo duk ba irin wayoyin nan na hannu. Yau inda akwai wani abu da ake kira muta'alimun, wato ‘yan asan su malamai ne, a'a kaza ne, ni ina so ni ma ɗaukaka, ni ma ina so a ji abu kaza daga baki na ya fara fitowa waye. In yau na ji wani babban malami wanda nike da alaƙa da shi ya yi kuskure, ni da shi sai in kira shi a waya, assalamu alaikum akramakallah, cewa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah, wata aya ce na ji ka fassara ta, kace kaza, kace kaza, kace kaza, kuma ni alhali na karanta littafin malamin tafsiri wane, ni sai na ga ba haka ya fassara gurin ba, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, kuma na ga yayi muhallin shahid da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda ya ce kaza, ya ce kaza, kuma na ga malam wane ma yayi mai ta'aliki. In kana son ƙarin bayani ka dubi littafi kaza, ka duba guri kaza, ka duba guri kaza. Wannan ina cikin ɗaki na daga ni sai shi sai Allah. A ƙa'ida duk mutumin da ka kirawo shi daga kai sai shi sai Allah, kai mai nasiha don Allah, ya gane ba tozarta shi kai ba, zai anshi abin. Amma ka fito publicly ka ci mutuncin shi, ka aibanta shi, ka zage shi, ya za a yi anshi wannan? Wannan shi ake so a gyara. Ga akwai kila kwanan nan ba daɗewa ga su Haibu da Malam Muhammad Nasir, na fito nan sallah asuba, sallah asuba ne ko magariba, sai ne masu nasiha kan wasu kalmomi da suka faɗi. Da ne masu nasiha sai na faɗi dalilin da yasa ne masu a bayyane. Na ce dan a bayyane suka faɗi abin a nan, sun ce kaza, sun ce kaza, to kamata ya duk wanda ke sauraren karatun su gane ne masu nasiha. Yanzu wata rana ina cikin ɗaki, na shiga ne ma ina wanka, kawai sai na ji wani matashin malami a nan masallacin cikin masu zuwa suna ma mata wa'azi ranar Alhamis, sai karanto wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda manzon Allah ya ce duk matar da ta shafa turare ta fito baina jama'a har aka ji wannan ƙanshin wannan turaren, to za a rubuta mata zunubin ta yi zina. Hadisi ne ingantacce fitacce. Da ya faɗi wannan sai ce saboda haka ina gaya maki, matuƙar kin shafo turare kin fita kin je wani gu, kina koma gida ki je ki wankan janaba. Wallahi ban san sanda na goge jikina ba, kawai na fito a gurguje. Sai na ce a kirawo shi, sai na tsaya da shi a can, na ce a ina kaga cewa an ce ta wankan janaba? Na ce a ina kaga gurin? Na ce baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufrun ba? Manzon Allah ya ce zagin musulmi fasikanci ne, ya kashi kuma kafirci ne. Yanzu da mutum ya yaƙi musulmi dan uwan shi, ya ka je ka ce ya sake kalmar shahada ya fita musulunci. Na ce wani irin karatu ne wannan kuke? To karatu ne ake yi. Malam mai ta'alimi ya ce alala tanalul ilma illa bi sittatin, ya ce sa'un bika an majmu'iha bi bayani, ya ce zaka'un wa hirsun wa ibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin wa duli zaman. To karatu ake a yau ba irshadu ustazin ba duli zaman. Da mutum ya ga ya dan fahimci wasu kafafe kawai sai ya naɗa rawani, shi ma ya zama shek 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 shiyukh. Malamai na jin tsoron a ce masu sheik, shi kuma yana ɗan tutturna ɗan ƙanƙanin shi, ɗan cakulili cici shi, wai shi ma sheik ne. Ba classification, ba bambanci. Wa'innan a sai kun yi haƙuri, kun ga yanzu 8:30, mun ƙara wajen awa ɗaya, ku yi haƙuri da tambayoyi. Na ci gaba da badawa za mu tauye haƙƙin jama'a, wasu kuma suna da larura.
اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد ما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. ربنا أتمم لنا نورنا وغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون.